Ki sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ku za mu ci gaba. Suna gab da shiga ɗan korido ɗin da za sada su da babban falon gidan ne Shatu ta ja ta tsaya tana kallon Zara da ta wuce da sauri za ta shige. Ta tari gabanta tana watsa mata harara ta ce, "Naga kina wani rawar jiki, kin kosa ki shige ki je ki kai rahoto ko? To saura idan mun shiga ki ce wa Ummi ni na matsa na ce mu tafi Abuja jiya. Ki ga yanda zan yi da ki. Dan na san halinki, wannan shegen bakin naki kamar na Farod yake, wallahi idan kika kulla min shari sai kin san sauran," ta faɗa tana fusge waye daga hannun Zara. Lokaci ɗaya tana ƙara haɗe fuskarta. Kallanta Zara ta yi sama da ƙasa tana faɗin, "Haba mana Anti Shatu, wai dan Allah me kika mai da ni ne? Ni fa babu abin da zan gaya wa Ummi, kuma mu shiga ki ji idan zan gaya mata wata magana, wallahi ko ba zan gaya mata komai ba," ta faɗa tare da kamo hannunta tana cewa, "Mu je Anti Shatu na, wallahi ba zan ce komai ba, tsit zan yi da baki na." Dago kai Shatu ta yi ta galla mata harara tana cewa, "Ai na san halinki sarai, in dai ke ce tsaf zaki zame jiki ki dora min laifi duk ki bar ni a ciki." Dan murmushi Zara ta yi ta kalle ta kafin ta ce, "Babu abin da zan ce, na rantse miki, kuma mu je ki ji." Wucewa ta ba tare da ta sake magana ba, ta nufi ƙofar da za ta sada ta da makeken falon gidan. Zara na biye da ita a baya. Makekin falo ne haɗaɗɗe na gani a bada labari wanda aka tsara shi iya tsaruwa fiye da tunanin mai tunani, ga wasu manya-manyan lintsima-lintsiman kujeru masu girma da taushi na alfarma da aka kewaye falon da su. Sai wani tattausan kafet mai tsananin laushi da nitsa kafafu da aka malala falon da shi tun daga bakin ƙofar shigowa har zuwa cikin tsakiyar falon, ya mamaye ko'ina. Gefe guda kuma wani sassanyen kamshin turaren wuta mai bala'in daɗi da ya gauraye da sanyin esin da ke tashi a falon yana yi maka maraba, sai ya haɗu ya bada wani haɗaɗɗen kamshi na musamman mai matuƙar kwantar da zuciya. Cikin nutsuwa dukkaninsu suka shiga falon, bakin su ɗauke da sallama. Babu kowa a falon sai wani tangame man talabijin da yake manna a jikin bango yana ta aiki shi kadai yana faman babatu. A gajiye Shatu ta ƙara kan ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa katafaren falon ƙawanya. Ta zauna tana faɗin, "Wash Allah na, wallahi duk gaɓoɓi na ciwo suke yi min. Jikina kamar an min dukan tsiya haka nake jin sa. Zara, please je ki ɗauko min ruwa mai sanyi a firij ɗin nan in sha, ko zan samu ɗan rage wata gajiyar kafin mu haura sama mu samu Ummi kuma." Amsawa ta yi da to, kana ta wuce ta je ta ɗauko mata ruwan sanyi haɗe da kofi ta kawo mata. Kaɗan da tsiyaya mata ta sha ta ajiye sauran, kana ta miƙe ta zari jakarta ta yi gaba. Zara ta biyo ta. Suka haura sama har zuwa falon ummin nasu. Wani tafkeken haɗaɗɗen falo ne nan ma wanda har ya so ya fi na farkon da suke baro kyau da tsaruwa. Suna shiga wata hamshakiyar mace kyakkyawa ajin ƙarshe a cikin manyan mata ta fito daga wani ɗaki da faskekiyar waya riƙe a hannunta tana latsawa. Jikinta sanye cikin wani tsadaddan leshi wanda aka yi wa ɗinkin Abuja bubu, ta ci ɗaurin ɗankwali wanda ya ƙara fito da tsantsar hutu da haiba da take da su. Ga wasu uban gwalagwalai da ta yi ado da su a jikinta, sai walwali take da ɗaukar idanu tana sheƙi. Sai dai kallo ɗaya idan ka yi mata za ka hango tsantsar kamanninta da Shatu kamar an tsaga kara, babu inda ta batta. Don hata da yanayin tsarin jikinta irin na Shatun ne, da yanayin tafiyar su sak irin na mahaifiyarta ta ne. Sai dai ɗan bambancin abin da ba a rasa ba. Tsaye kawai suka yi a tsakiyar falon, gabaki ɗayansu suka zuba mata idanu. A hankali ta fara saukowa cikin falon, lokaci ɗaya tana washe baki cike da fara'a take faɗin, "Oyoyo my lovely daughters, oyoyo, barkanku da zuwa, you're welcome," ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙarasowa daga saman benen cikin nutsuwa ta ƙaraso gabansu. Lokaci ɗaya ta jawo su jikinta ta rungume su tana shafa bayansu cike da murnar ganin su tana faɗa, "Alhamdulillah, tafiya ta yi riba, yan matan Ummi sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya, barkanku da dawowa." Murmushi Zaga ta saki kafin ta ce, "Thanks my Ummi na," ta faɗa ita ma tana ƙara rungume ta kafin ta ɗan janye jikin nata. A lokaci ɗaya tana duban Shatu da ta wani kwaɓe fuska cike da shagwaba ta matsa daga kusa da su. Ta yi can gefe tana turo baki ta ce, "Ummi, kishin mutuniyar take fa ya motsa, jiyan da aka wani ja gefe ana turo mana baki kamar zai taɓo bango, da alamar dai da fushin da take wanda mu bamu san da shi ba," ta ƙarashe maganar cike da tsokana. Lokaci ɗaya tana nuna Shatin da bakinta tana yan dariya. A hankali Shatu ta ɗago kai ta watsa mata harara, kana ta ƙarasa gaban mahaifiyar tasu ta rusuna a gabanta ta kamo hannayenta tana ɗan murzawa a hankali, kana cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ummi."
Kina can kina ta autarki, ni kam kin yi banza da ni a gefe, kuma na yi missing ɗin ku ke da Abi ba kaɗan ba wallahi, amma na dawo kuma baki kula ni ba, sai autarki kawai kike kulawa. Ta faɗa a matuƙar shagwabe tana hararar Zara da tun da ta fara magana ta riƙe baki kawai tana kallonta, a ranta ko faɗi take, kai Allah ya yi wa Antishatu wannan mugun kishin nata. Ita kenan komai sai ta yi complaint ɗinsa, abin da bai kai ya kawo ba sai ta nuna tana kishi a kansa. Anya kuwa za ta iya auren mai mata ta zauna da shi lafiya? Ta faɗa a ƙasar ranta kafin kuma ta fashe da dariya a fili tana cewa taɓi aiko akwai aiki ja gabanki. Ummi ki ji, lallai gaskiyar Hausawa ne da suka ce mai hali baya taɓa fasa halinsa. Kin ga daga dawowa dai har ta fara kawo ƙorafi. Wallahi har kin sa na fara tausaya wa mijin da zai aure ki in dai har yana da mata. Dan ba daman ya raɓi matarsa kenan sai kin nuna halinki. Wannan ai ba za ki bar gidansa ya zauna lafiya ba, dan ba zai taɓa yin adalci a tsakaninku ba. Shetu da tunda ta fara magana take kallanta a matuƙar fusace ta miƙe ta yo kanta gadan-gadan tana faɗin, Ummi kin ji mugun bakin yarinyar nan da take ma a gaban ki ko? Wai zan auri mai mata, wai ni ce zan zauna da kishiya. Ummi dan Allah ki ji wani mugun fata, ta faɗa. Sai faman huci take ta ƙara shi maganar a matuƙar shagwabe tana zumburo ɗan ƙaramin bakinta a lokaci ɗaya tana ƙoƙarin fusgo Zara da ta maƙalƙale bayan Ummi ta rukunkume ta suna mata dariya. Cikin kulewa Shatu ta ce, Ummi ke ma har da taya ta kuna min dariya ko? Kenan ke ma fatan in auri mai matan kike mun ko? Ta faɗa cikin rawan murya kamar za ta sakin mata kuka. Sake kwashiya suka yi da dariya ta ƙara kulewa a fusace ta juya za ta wuce da sauri Ummi ta riƙo hannunta tana ƙoƙarin danne dariyarta. Take faɗin, haba mana 'yan matan Ummi, to me na fushin kuma? Ni yaushe kika ji na ce zaki auri mai mata har ki zauna da kishiya? Ta faɗa tare da jawo ta jikinta ta rungume ta, tana shafa bayanta alamar lallashi. Tana ce ya kyala autar Ummi kin ji, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu da ke kaɗai mijinki zai zauna. Ba zai taɓa haɗa ki da kowace mace ba, amma fa ba na so ki saka hakan a ranki har abin ya zo ya yi tasiri a zuciyarki. Na fi son ki bar wa Allah yinsa kawai, komai yayi a kanki shine daidai. Kin ji 'yar mata na? Ki daina nuna zaɓinki a koda yaushe. Ki ce ke dole dole sai lallai abin da kike so kuma kike buri Allah zai baki. Ki sani shi fa Allah ba a yi masa dole, ki bar masa komai, shi kaɗai ya san irin tanadin alkhairin da ya ma rayuwarki. Kin ji? Ta karasa maganar cikin lallashi da alama lokaci ɗaya tana share mata hawayenta da suka fara zuba akan fuskarta. A hankali ta gyaɗa mata kai cikin sanyin jiki kana ta ce, insha Allahu ummi na daina, ba zan sake ba. Da sauri Zara ta kaɗa kai ta ce, yawa gara dai ki daina ɗin. Ko Ummi, tunda babu kyau kuma baki san wane ne mijin naki ba. Kila ma mai mata uku ne, ke ce zaki zuwa ta huɗu. Wata dariya ce ta kubuce wa Ummi lokaci ɗaya tana riƙe hannun Shatu da ta kawo wa Zara duka a gefen kafaɗarta. Ta janye ta da sauri tare da tura ta baya tana cewa ki gudu, ni dai babu ruwana idan ta kama ki tun da ban ci ki tsokane ta ba. Ta faɗa tare da kamo hannun Zaran ta nuna mata saman bene alamar ta gudu. Karshe ta kama ta. Aiko da sauri Zara ta tattare siket ɗin jikinta ta ja shi sama kana ta juya a guje ta fara haurawa mata takalar benen da gudu ta haye tare da yi wa Shatu da ke binta da kallo gwalo tana faɗin, kina taɓa ni wallahi sai na gaya wa Abi in ce kin samu miji a Kaduna kuma. Maganar ta ce ta katse lokacin da ta ga Shatin tayo kanta cikin fushi tana faɗin, bari in taɓa kin sai ki ji daɗin faɗa masa ɗin don ubanki. Ta faɗa lokaci ɗaya tana haurawa saman da sauri ita ma. Ko kafin ta ƙarasa gare ta tuna Zara ta buɗe wani ɗaki da ke kusa da ita ta faɗa ciki da sauri ta mayar da ƙofar ta rufe tana sauke numfashi. Kwafashe ta yi kafin cikin kufula ta sauko daga saman benen tana kumbura fuska ita a dole an ɓata mata rai. Umi da ke tsaye har lokacin tana kallonta diramar tasu ta kamo hannunta tana dariya take faɗin, haba mana ‘yan matan ummanta, inda sabo ai ya ce a ce zuwa yanzu kin gama sabawa da halin tsokana Zara. Amma ke kullum sai ki dinga biye mata ku dinga abu sai ka ce wasu ‘yan ƙananan yara. Idan fa kika ci gaba da biye wa halin Zara wata rana ko da kin yi aure idan ta kai miki ziyara gidanki haka za ta dinga miki. Dan sai ta san yadda ta yi ta tsokane ki, kika biye mata kuka raba hali har a gaban mijin naki. Ita babu ruwanta, don haka ki daina kin ji ‘yan mata na? Shatu kaɗa mata kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya sa Ummi ta ƙara kamo ta tana faɗin, haba to ki ɗan saki fuskar taki mana tunda ya wuce, ai ba za ta ƙara ba. Yanzu ki je ki watsa ruwa a jikinki ki yi sallah sannan sai ki sauko ki zo ku ci abinci. Dan na san ma da wuya idan kun karya kuka kamo hanya.
Da to Shatu ta amsa mata, still tana kumbura bakin bata dina ba, kana ta wuce ta haura sama zuwa ɗakin su, yayin da ita kuma Ummin ta juya ta shiga kicin ɗinsu da ke cikin falon domin ta haɗo musu abinci kafin su gama shiryawa su sauko. Misalin ƙarfe 4 Yaya Aziz na zaune a cikin keke napep ɗinsa da ke fake a gaban wani masallaci, wanda fitowarsa daga cikin masallacin kenan inda ya gabatar da sallar la'asar. Ya daɗe a zaune shiru, ga baki ɗaya ya rasa me ke yi masa daɗi, kasancewar tun ɗazu da ya baro tasha inda ya kai su Shatu suka shiga motar Kano. Ya dawo ga baki ɗaya kasa natsuwar zuciya, kwata-kwata ta hana sa sukuni, sai faman hasaso masa wasu manyan abubuwa masu matuƙar jan hankali take a game da ita. A hankali ya sauke ajiyar zuciya cikin son kawar da tunaninta a zuciyarsa, ya zaro mukulli a cikin aljihunsa ya tada keke napep ɗin, yana ƙoƙarin ja kenan wayarsa da ke cikin aljihun gaban rigarsa ta ɗauki ƙara. Zaro ta yi daga cikin aljihun yana duba mai kiran. Namba Faɗuwa ce ya gani, wacce ya saving ɗinta da mai Faɗuwa. Shiru yayi yana bin wayar da kallo, don haka kawai ya ɗaga kiran nata ya tsinci kansa da samun mummunar faɗuwar gaba. Da kamar ba zai ɗauka ba, amma sai ya yi tunani sai ya saki murmushin takaici, kana ya ɗaga kiran ya kara a kunnensa. Ya shiru ba tare da ya yi magana ba. Daga can ɓangaren Faɗuwa kuwa tana gefe cikin babban filin jirgin sama da ta Nnamdi Azikiwe Airport da ke Abuja, wanda saukar su kenan ita da gogaggun ƙawayenta da wasu manyan mata masu faɗa aji. Tana tsaye a cikin wata doguwar mota baka wani ƙirar limousine sabuwa dal mai kyau da ɗaukar ido. Sai ya garin sabunta take yi, sanye take da doguwar riga na wani arnan leshi mai kyau da tsada kalar baki, sai head ɗin kanta kuma golden color, fuskan nan ta ci uban makeup sai ka ce wata amarya. Jin ya daga wayar amma ya yi shiru ya ƙi magana ya sa ta kukula cikin ƙosawa ta ce, "Ka ɗaga wayar amma shine kai shiru saboda ka cinye min kuɗi a banza ko? Saboda ni ce mai kuɗin banza da na kira ka," ta faɗa tana hararar wayar kamar yana kallonta. Shiru yayi yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa kafin ya ce, "Ai ke ce kika kira ni, ba ni na kira ki ba, saboda haka ke ce ya kamata ki fara faɗin abin da ke ranki tunda ban san dalilin kiran nawa da kika yi ba." Haɗa rai ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Ni dai ba na kira ka don in ji ƙorafinka ba ne, dama na kira ka ne kawai don in sanar da kai cewar mun tafi Abuja kai amarya, don haka ko da ka koma gida kar ka ce za ka tsaya jiran dawowata in zo in buɗe maka ƙofa, na bar maka ita a buɗe, kawai kana zuwa ka shiga abinka ka kulle, kar ka tsaya jirana, don ban san ranar dawowata ba, domin a nan ɗin ma wani sabon bikin yau za a fara, kuma sai nan da kwana 3 za a gama. Sannan idan muka kai amarya gidanta a Sokoro, washe gari sai mu kama hanya mu dawo gida, saboda haka sai nan da kwana 4 ko 5 zan dawo." Cikin baƙin ciki da ɓacin rai ya ce, "Kin kuwa san abin da kike faɗa Faɗuwa? Abuja ba kika gaya min kin tafi kai amarya ba tare da sani na ko izini na ba." Ƙaramar dariya ta saki kafin ta ce, "O daman kai duk a naka haukan ɗauka kake dole sai da sanin ka sannan zan fita in je duk inda zan je? Tabɗijan, ashe ba ni da 'yancin fita duk inda na ga dama sai na je kenan, kana nufin sai da yarda ka sannan zan je?" Bata ba shi damar magana ba ta ci gaba da faɗin, "To idan ɗaukar hakan kake yi, maza ka sauƙi, dan ni ba irin matan nan ba ne marasa sanin ciwon kansu waɗanda suke zama rashin yanci a gidajensu ba. Ni dai Allah ya sani na fita haƙƙinka tunda na gaya maka na yi tafiya, kuma na gaya maka inda na je, don haka sai na dawo, wannan matsalar ka ce." Daga haka ta yanke kiran tana sakin wani ƙaton tsaki ta ce, "Matsiyaci kawai, fakirin banza," ta faɗa tana jefa wayar cikin jakarta bayan ta kashe ta gaba ɗaya don kar ya yi tunanin sake kiranta ya dame ta. Wani katon abu ne mai tsananin baƙin ciki da ɓacin rai Yaya Azazzaji yana taso masa tun daga ƙasan zuciyarsa ya tsaya masa cak a maƙogaransa. Kasa sauke wayar yayi, illa kawai bin wayar da kallo da yake yi cikin sanyin jiki da mamaki kafin ya soma jujjuya ta a hannunsa yana sakin ajiyar zuciya. Tabbas sai yau na sake tabbatar da cewa Faɗuwa ta gama raina ni. Ta maida ni banza hofi marar amfani wanda bai san ciwon kansa da abin da yake damunsa ba. Amma tabbas kam a wannan karan na kawo daidai inda ba zan iya haƙuri ba. Dole sai ya ɗauki mataki a kanta. Saboda ya gaji da waɗannan miyagun halayen nata, domin Allah ma ya sani kuma ya gani ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a kanta don ta gyaru, amma ba ta gyaru ba. Don haka an zo daidai gabar da dole sai ya san abin yi, domin ba zai taɓa yarda haka kawai ya zuba mata ido ta mai da shi wani lusarin namiji mara iko da gidansa ba.
Kunna napep ɗin yayi ya tada, kana ya ja ya soma tafiya a hankali a hankali cikin sanyin jiki, yana ƙara nanata maganganun da Faɗuwa ta gaya masa a zuciyarsa. Yana ƙoƙarin bawa kansa haƙuri. A haka da wannan tunanin ya ƙara san gidan ummarsa. Ko da ya je sai bai nuna mata komai ba, ya saki jikinsa ya zauna. Suka yi ta hira da ita kamar babu abin da ke damunsa, nan ko zuciyarsa don ƙara take tab da bakin cikin abin da Faɗuwa ta yi masa. Nan ya yi ta zaune har bayan sallar isha suna tare da ummansa da ƙanwarsa Iman. Suna ta hira abin su gwanin ban sha'awa. Umma ta gama girki dare ta zubo masa. Ya ci ya ƙoshi, kana ta tashi ta yi masa sallama. Ya tafi ya ɗauki keke napep ɗinsa ya wuce ya nufi gida. Garin Kano. Lafiyayyen ɗaki ne mai bala'in kyau wanda za a iya kiransa da aljannar duniya. An ƙayata shi da duk wasu abubuwa na ƙayata ɗaki don more rayuwar duniya da jin daɗin 'ya'yan gata. Ga wata lintsimemiyar doguwar kujerar sofa mai shegen laushi da taushi da ke tsakiyar ɗakin. Sai ga kuma wani ƙaton royal bed da ke ɗauke da shimfiɗa na wani lallausan zanin gado na alfarma mai kamar bargo da ya ƙara wa ɗakin haske da kyau. Ga kuma wani sanyin AC mai haɗe da ƙamshin daddaɗan turaren wuta da ke tashi kaɗan-kaɗan a cikin ɗakin. Shatu ce a tsaye a gaban tangameman madubin da ke ɗakin, wanda da alama fitowarta daga wanka kenan, tana ɗaure da wani ɗan madaidaicin ƙaramin towel kalar pink a jikinta wanda yake ɗan ɓingil da shi, don ko gama rufe cinyoyinta bai yi ba. Sai wani ƙarami da ke riƙe a hannunta tana goge ruwan fuskarta da shi. A hankali take ƙarewa kanta kallo ta cikin tangameman madubin da ke jingine da bangon ɗakin, wanda ke shaƙe da tsadaddun kayan kwalliya na nuna wa sa'a da kwalolin turaruka masu tsananin tsada. Sai wasu manya-manyan kwalaban turarukan humra da ke jere a gefe cikin wani ɗan madaidaicin show glass. A hankali ta janyo kujerar gaban madubin ta zauna, lokaci ɗaya tana ɗan zame tawul ɗin da ke jikinta ta ɗan ja shi sama kaɗan, wanda hakan ya ba wa santala-santalan fararen cinyoyinta da ke sheƙi da ɗaukar ido damar bayyana. A hankali ta miƙa hannu gaban madubin ta ɗauko roba tsadaddan lotion ɗinta mai suna Makari, ta buɗe ta tsiyaya a tafin hannunta, ta murza kafin a nutse ta soma shafa wa lallausar fatar jikinta cikin wani irin sulɓi da yanga. Ta ɗauki kusan mintuna 20 tana shafa man a jikinta kafin ta gama mayar da ita ta ajiye, kana ta ɗauko turaren body spray ɗinta na Smart Black ta feshe ilahirin jikinta da shi, kana ta ɗauki turarukan Arabian Oud ɗinta kala daban-daban ta dinga goga a kowane lungu da saƙo na jikinta. Cikin lokaci ƙalilan kuwa ɗakin ya karaɗe da wani sassanyen ƙamshi mai tsananin daɗi da sanyaya rai. Bayan ta gama fesa turaren ne ta ɗauki lipstick ta ɗan goga a lallausan pink lips ɗinta wanda suke nan sirara da su masu ɗan faɗi kaɗan, sai suka ƙara fitar da tsantsar kyan fuskarta sosai. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan